Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Uwa, babban abin da ake so a ribata a watan Ramadan shine mutum ya gane ba ya zo ba ne don ya zauna, watan 'yan kwanaki ne kaɗan zai yi ya tafi. Kwana 29 ne ko kwana 30. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, yana sifanta shi ya ce ayyaman ma'dudat. Ɗan kwanaki ne da za ka iya irge su da hannunka, kwana 29 ko kwana 30. Idan suka wuce a shekara baka da rana irinsu. Domin da a ce mutum zai sha azumin rana ɗaya, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan da zai yi shekara yana azumi, to ba zai zama masa daidai da wannan rana ɗaya da ya rasa a Ramadan bai azumta ba. To haka ake so dukkan ibadarka ka ƙudurci a ranka, ga wani ɗan lokaci nan da aka ban target na kwana 29 ko 30, duk kuma ranar da ta wuce ko duk awar da ta wuce ko duk mintin da ya wuce a gurinka mai tsada ne a wannan ranar, domin baka da kamarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kai nafila a cikin waɗannan lokuta na Ramadan, to sa a baka ladan farilla. Idan kai farilla a waɗannan lokuta na Ramadanu kamar sallah azhar, to sai ka yi sallah azhar 70 a wani watan, sannan za ta yi maka daidai da guda ɗaya a cikin Ramadanu. Duk da ma hakan ba za ta kamo ta ba, ta fi ta alkhairi. Saboda haka kowa ya kudurce a ransa cewa ga wani ɗan lokaci nan da aka ban, zan ƙoƙari in ribace shi, in ci moriyarsa kafin ya wuce. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan watan Ramadan ya taho, kafin ya shiga, in ya rage sauran kwana ɗaya ko kwana biyu, yakan yi sahabbansa khutba takaitacciya, ya taya su murnar zuwan Ramadan, kuma ya nusar da su alkhairin da yake cikin Ramadan don su miƙe da ibada a cikinsa. To babban nasiha mu uwa shine wannan alkhairi da ake ta faɗa dai yanzu gashi ya zo, ana cewa kaza, ana cewa kaza, ba za ka gane amfanin abin da ake faɗa ba sai ranar da aka ce yau baranka Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓe ka. To lokacin za ka ga duk alkhairin da ake faɗa maka ya tarar da kai, za ka ga duk albarkar da take ake gaya maka ka tarar da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin sahihin hadisi wanda al-Imamu Ahmad ya rawaito, ya nuna bambancin musulmi wanda ya samu Ramadan da wanda bai samu Ramadanu ba, akwai tazarar da ba za ta kada tsakanin sama da ƙasa ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana wannan wata tsarkake mu ake a cikinsa, kuma garaɓasa ce Allah ya ajiye don bayi su tsira, su wanke zanubansu, su ƙara kusanci da shi. A zuciyarka, a ruhinka za ka ji cewa a wannan wata na Ramadanu ya saba da ragowar watanni, domin ga ka ranka ya zama wani mal'aki ba irin na mutane ba. Shi sa aka ce lissa'imi inda fitrihi da'watun ma turad. Mai azumin ya zo buɗe baki na da wata addu'a da in yayi, to fa in yi za a amsa masa. Saboda haka me baka yi ba, me ya tsere maka, me ya kai kaɗan baka yi shi da yawa ba, me kai kusuri ka taƙaita a ciki, to kai ƙoƙari ka rabauta da wannan alkhairi ya zama ka same shi. Yan uwa, ga mu a cikin Ramadan, ana sa rai kowa ya yi niyyarsa, domin babu azumi ga wanda bai kwana da niyya ba. Niyyan nan in ka so ka furta ta, in ka so ka yi ta a zuciya, duk da an fi son ma a furta din, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu hadisi wanda al-Imam al-Bukhari ya ruwaita, yana furtawa da ba'arin daga cikin niyoyin ayyukansa, kamar da aka ji ya furta da niyyar aikin hajji, ya yi ta ƙarara. To in ka furta ko.
Ko da Larabci ko da wasu an kai kamar wani ahadi ne kake sake kullawa da zuciyarka cewa na ne yin azumi. Haka yan uwa, Allah ya ba mu alkhairin da yake cikin Ramadan, ya haɗa mu da duk alkhairin da ya kunsa, ya ba mu ikon ibada, ya haɗa mana aiki da karɓa. Allahumma inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. ربنا تقبل منا الصلاة والصيام واشرنا في زمرة خير الأنام وأمتنا مسلمين محسنين لا مبدلين ولا مغيرين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.